Huɗubar mu tana magana akan son duniya ya makantar da mu, ba ma iya ganin ma illolin da suke gabanmu a cikin sha'anin rayuwa. Jama'a, arewacin nan fa matsalolin da suke gabansa da makircin da yake gabansa yana da yawa, amma ba mu kula da abin da yake kewaye da mu da kuma abin da ake shiryawa da makirce-makirce akan wannan al'umma. Ana ɗebe 'ya'yan mutane, yanzu abubuwa sun dawo, ana sace 'ya'yan mutane a makaranta, kuma duk wani makirci ne wanda yake ta tasowa, wanda dai arewan ita ce. Abin da zai baka mamaki shine 'yan tsiraru ne daga cikin al'umma suka damu da wannan damuwar ma suke magana a kanta. Da yawa mutane sun kwanta suna bacci, su ci su kwanta, suna ganin kamar abin ba zai iso kansu ba. In an shirya makirci, baka san yadda zai faru ba. Manya ba sa magana. Yanzu irin misali su sarkin musulmi da sarakunan ƙasar nan da sanatoci da duk abin da ake, shiru ake ji, ba a magana. Matasanmu kuma su kuma sun ƙare akan TikTok, ko abin da zai cuce su sai su mai da shi wasa. Yanzu ko ƙadiyar wannan sojan nan da ta faru, mutane sun mai da ita barkwanci. Madadin ma wai a tsaya a kalli abin a yi magana, duk abin da yau zai cuci mutane sai wani ya je ya shirya barkwanci, a mai da abin ya zamanto shashanci, ba a magana. Da 'yan jaridunmu da sanatocinmu da masu kuɗi da malamai da sarakuna da sauran talakawa, ai kowa akwai gudunmawa da zai bayar. Ka daina zargin sarki bai yi ba, ka daina zargin kuma ciyaman bai yi ba, ka daina zargin sanata bai yi ba. Kai ne kai da kana shiga Facebook ka sha ka shirya TikTok ka faɗi abin da kake so, ba abin da ka bayar na kare al'ummarka. So son duniya kowa abin da yake so shine baya son ya fito ya magana kar ya bakin jini, baya son ya fito ya magana saboda kujerarsa, baya son ya fito ya magana don yana gidan sarauta, baya son ya fito ya magana saboda yana sanata, baya son ya fito ya magana saboda me? Saboda wani abu. Al'ummarka kuma tana nan tana cutuwa. Yanzu dai an kwashe wasu yara, shi ma sojan da aka ce an kashe ɗan arewa ne aiko, kuma musulmin ne. So ina za a je? To da ka ana zaune ne kawai, ba wanda suke magana, sai in kaji ana magana sai ya za a yi kawai a samu abin duniya. Son duniyar mu ya makantar da mu, a mana illa ba za mu iya ganewa ba, a yi wannan can abubuwa ba za a iya ganewa ba. Yanzu mun dawo saboda son duniya. Ka dubi mutum ɗaya a jiha yana mallakar mutum miliyoyi ko biyar ko shida ko wani abu sama da haka, amma wai duk 'yan jihar sai mutum ɗaya ya ɗauki bakin su ya magana, ko ba wanda ya isa ya ce masa wani abu. In zai je wajen shugaban ƙasa ya ba da labarin cewa dukkan hukumi ba yadda za ku yi, ba wanda zai fito ya magana. Shi kenan an yadda. Mutum ne yana nan yana nema, in an zaɓe shi ya zo ya hau, to abin da zai yi shi ne wai yanzu duk al'umma sai ta dawo, duk yawan mun nan ba mu da hankali, wai shi kaɗai ne mai hankali, kuma shi ne zai ce ga gwamnan da za a yi ko ga wanda zai gaje shi. Ba haka ake ba? Kuma dukkan mu sai mu taru kamar tumaki, duk masu ra'ayi da malaman da masu ilimin da 'yan boko da wane ne, duk sun zama kamar dabbobi. Haka su kuma gwamnoni sai su ɗauki jihohinsu gaba ɗaya sai su miƙa ma shugaban ƙasa, sai abin da ya ce. Dukkan mu kamar tumaki haka muke. Sai ga an taru a jiha miliyoyin mutane, wai duk ba mu da hankali. Sai a ce wai gwamna sai wanda ka zaɓa, sai wanda kake so za a yi, shi kaɗai ya fi mu hankali. Ko ba haka ake ba? Wannan rubun ne fa muke ta tafiya a kansa. Ba mu da kawai, wai sai abin da ya faɗa. Duk masu ilimi, duk da masu hankali, duk da masu kuɗin, duk da 'yan siyasa, duk da kowa.
Ba wanda ya isa ya tanka masa. Haka kuma zai ɗebe mu ya kai mu shugaban ƙasa. Su yi abin da za su shi kenan, an gama da kowa. Ka rasa ina 'yan jaridu masu rubutu, ina 'yan ra'ayin siyasa, ina su waye, sai 'yan kalilan za ka samu su ne za su fito su yi magana. Da ana magana, wallahi da abun ba haka yake ba. Sarakunan nan na arewacin ƙasa ba zai yi su haɗa kansu su ga shugaban ƙasa su ce ga abin da suke so, ya take su kawai ya ce ba zai ba. Suna da jama'a, su ce ba sa so. Yanzu tun da aka ɗebe waɗannan yara aka tafi da su cikin daji, sai me? Dan ba 'yarka ba ce, dan ba 'yata ba ce, shikenan mun zauna a haka? Kana sanata, kana wakiltar mutane, ba abin da kai a majalisa? Dan ba 'yarka ba ce, dan ba 'yata ba ce, shikenan haka mun miƙa wuya? To kuwa za a zo har gidajenmu a kashe mu. Tabbas mu ta zama a hakan, kar kowa ya magana din, aje a zauna a hakan. Kowa ba zai ki gani ba wallahi, kuma ba za ta ki ji ba. A haɗa kai ma a yi ba zai yi ba. Idan ka shiga malamai su ba, wannan ya fito ya zagi wannan, wannan ya fito ya zagi wannan. Mu muke nuna ma kowa cewa mu ba mutane ba ne. Ta ƙungiyar ta zagi waɗancan, waɗancan ma su fito su zagi waɗannan. Ɗabi magoya bayan ka su ta zagin mutane. Kai ma wancan ka je ka ɗiba. Suna kallon mu a matsayin wasu mutane kamar da ba san me suke yi ba. A siyasar sai abin da aka shirya aka turo mana. Mu ba mu da hankali, ba mu san ciwon kanmu ba, sai abin da aka turo kawai shi ne za mu ɗauka mu. Har 'yan siyasar ma duka gaba da sai ga kawai shirme ne kawai muke tafi. Duk abin da aka mana ba wani mai fitowa ya magana. Da na marubutanmu da 'yan jaridunmu da 'yan wane ne da masu iliminmu da duka da sarakuna, duk an zauna shi kenan. To mu ba mu kaɗai ba ne a ƙasar, mu ba mu kaɗai Allah ya marai ba. Kowa Allah ya masa rai, kuma in tasa ta zo zai mutu. Sai mu jira, tunda mun zaɓa ma kanmu wulaƙanci. Ba mai magana, ba a magana, kowa kawai abin da ya ga dama shi kenan. Don haka san duniyar mu ya makantar da mu, hatta illar da take gaban mu ba a ganin ta. Abin da yake gaban mu ma, kai da kake magana ma, kai da kake magana ma, cikin al'ummar ka ne wasu za su yaƙe ka. Haɗa baki da mutum a anguwa ya cutar da mutumin da yake nema wa mutanen anguwar haƙƙi. Ba haka ba? To sai mu zauna, kowa ya jira. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, wanda ya faɗa a cikin littafinsa mai bayani, ya ku mutane, ku ci daga tsarkakan abubuwa, kuma ku gode ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala idan shi kaɗai kuke bautata ma. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo a bisa annabinsa wanda ya turo shi rahama ce ga talikai, wanda ya faɗi cikin littafi ya ce, ya ku mutane, lalle Allah tsarkakekke ne, bai karɓa sai tsarkakekke. Kuma Allah ya umurci muminai da abin da ya umurci manzanni. Ya faɗi yana cewa, ya ku manzanni, ku ci daga tsarkakan abubuwa kuma ku aikata aiki nagari. Ni ina kallon ku da abubuwan da kuke aikatawa kuma masani ne. Ya sake cewa, ya ku masu imani, ku ci daga tsarkakan abubuwan da muka azurta ku. Sa'an nan manzon Allah sai ya ambaci wani mutum matafiyi wanda ke da ƙura da birkicaccen gashi, yana miƙa hannunsa zuwa sama yana cewa, ya Allah, abincinsa haram, abin shansa haram, sannan tufafinsa haram, abin shansa ma haram, an ciyar da shi da haram, ta ina za a amsa addu'o'insa? Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da waɗanda duk suka bi shi da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku yi ma Allah ɗa'a, ku sadar da umarnin Ubangiji da ya umurce ku.
Ku nisanci hanin da Allah ya hane ku, kada ku saba ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ku sani cewa kuna rayuwa ne na wani ɗan tsawon rayuka 'yan takaitattu na lokaci takaitacce. Kuna rayuwa ne da wasu kwanaki ƙirgaggu, ƙididdigaggu. Ku sani cewa duniya gida ce na wucewa, ba na zama ba. Bata zamanto matabbaci ba inda ɗan adam zai tabbata. Allah ya sanya duniya ta zamanto gurin shuka ne domin girbin abin da ka shuka ranar lahira. Kuma Allah ya ajiye ka a duniya, ka sani cewa wata santa ce domin ka yi guzuri da kyawawan ayyuka. Ku yi lura da wannan duniya, kada ku rayar da ita. Ku yi guzuri a cikinta da mafi alherin guzuri saboda ranar da za ku koma wajen Allah. Ku yi duba, ku kalli abin da yake gabanku na mutuwa da abubuwa munana da suke jiran ku. Ku sanya lahira ta zamanto ita ce mafi muhimmanci a gare ku. Ubangiji yana cewa, ya ku mutane, lalle ita wannan rayuwar duniya faɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, kuma lahira ita ce gida na matabbaci. Wanda ya aikata mummunan aiki, ba abin da za a sakanka masa sai gwargwadon abin da ya aikata. Sa'an nan wanda ya kyakkyawan aiki, namiji ne ko mace, yana mai imani, waɗannan za mu saka su cikin gidan aljanna, kuma za a azurta su ba tare da lissafi ba. Na'am, ɗan uwana musulmi, ka yi aiki domin lahira, ka kasance ma'abocin lahirar. Mafi yawan muhimmancinka ko himmarka ko niyyarka kada ta kasance don duniya kaɗai. Ka rayu domin gina lahira, domin duk wanda ya kasance duniya ita ce muhimmin al'amarinsa, to Allah zai ɗaiɗai da al'amarinsa, ba zai haɗa masa al'amarinsa guri ɗaya ba. Kuma Allah zai rubuta talauci a gaban idanuwansa. Babu kuma abin da zai zo masa a duniya sai abin da Allah ya kaddara zai samu. Wanda duk lahira ta zamanto ita ce muhimmin al'amari a wajensa, to Allah zai haɗa al'amarinsa ya zamanto cikin bin Allah. Sannan duniyar za ta zo masa ko da ba ta so. Wasu mutane a irin wannan zamani sun sanya duniya ita ce ƙololuwar komai, kuma ita ce babban burinsu. Saboda haka burinsu da kwaɗayinsu shi yake hukunta su akan yawace-yawace da neman abun duniya. Kwaɗayinsu ya yi tsanani akan al'amarin duniya, suna iya faɗa da kowa akan duniya. Suna yin aiki dare da rana domin tara abun duniya wanda za su mutu su bari. Duk wata ƙofa da suka ga za su samu abun duniya, sai sun shige ta. Suna farautar duniya kamar yadda zaki ke farautar karnuka. Sun yi girman kai akan dokokin Allah, kuma suka yi girman kai akan bin Allah saboda duniya. Suka yi fasikanci, suka fita daga yi ma Allah biyayya saboda su tara abun duniya. Suka yi jabbaranci da tsaurin kai, ba mai gaya musu su ji. Suka bar umarnin Allah, suka yi watsi da shi saboda kadai Allah ya ba su mulki ko abin duniya, ko kuma ya sanya musu rigar lafiya. Suka zamanto cewa sun yi ɗagawa akan bayin Allah, ba sa sauraron kowa saboda abin da suka samu na mulkin duniya ko na kuɗi a duniya wadda take mai ƙarewa. Suka kawar da kumatunsu, ko ka faɗa musu gaskiya ba sa ji, suna bijirewa. Suka tafi a cikin bayan ƙasa masu alfahari ne saboda mulki da dukiya. Rayuwarsu ta dawo alfahari, mu'amalarsu kuma gaba ɗaya makirci da duk inda suka zagaya mugunta suke haɗawa akan wasu mutane. Suna ciyar da dukiyarsu ta hanyar barna da asara da barna, ba tare da taimakon waɗanda ya kamata su taimaka ba ko addini. Suna neman su zamanto masu ni'imtuwa da wato girma da samun wadatuwa da rayuwa irin ta almubazzaranci. Suna hawa manya-manyan motoci da manya-manyan gidaje da girman kai kuma akan al'umma, alhali kuma akan dukiyar al'umma suke rayuwa. Suna rayuwa a manya-manyan gidaje da abin da suka ga dama.
Suna alfahari a cikin mutane saboda mukamai da suka riƙe akan mutane, suna girman kai, ko ka gaya musu ba za su ji ba. Abin da suke gabansu kawai shine za su aiwatar, ba ruwansu da kowa. Ba su damu da wahalar da kuke sha ba, ba su damu da abin da ake muku ba, ba su damu da abubuwan da suke jawo muku ba, ba su damu kuma da dukkan abin da ya same ku ba. Ba sa sauke farillar da Allah ya ɗora musu, ballantana tausaya ma 'yan adam. Duk inda suka ga dugu-dugu, sai dai su ciyo ma ƙasar bashi, su lafta mata bashi kuma su zauna. Babban burinsu shine su bayyana a tsakanin al'umma su ne masu mulki, su nuna wadata, su nuna kuma yawan dukiya akan al'umma. Ba su da wani abu da yake da muhimmanci a gurinsu, innama kawai su samu kuɗi ta kowace hanya za su tara. Ba wai dole sai sun bi hanyar da take halattacciya ba, innama kawai kowace irin hanya ce za su bi don su tara abin duniya, halal ne ko haram. Jinin mutane da ake zubarwa kuma bai dame su ba. Sun makance da son abin duniya, sun wayi gari da yawa abin da ya shiga hannunsu kawai shine halal, abin da bai fada hannunsu ba shine haram. Don haka za ka same su wato sun saka kansu cikin wani irin tsari, tsarin da baya karɓan shawara, kuma tsarin da baya jin shiryarwa, tsarin da ko ka masa magana ba zai saurare ka ba. Sun zazzana ma kansu wasu dokoki, sun kewaye kansu da abin da suka ga dama na sabon Allah, sai abin da suka ga dama suke aikatawa. Talaka ba shine a gabansu ba, rayuwar al'umma ba ita ce damuwarsu ba. Babbar damuwarsu shine su kai ga samun mukamai, su ɗare a kai kuma su tara dukiya, ba tare da yi wa mutane hisabi ko kallon abin da mutane suke ciki ba, wato na kiwon lafiyarsu ko na iliminsu ko na tsare jininsu ko kuma tsare rayuwarsu. Wani lokaci ma za ka ga ha'inci kawai suke kafawa, ko da sun ba da aiki ba na gaskiya ba ne. Sun yi ma kansu ne aikin, ba al'umma suka yi ma ba. Suna bin hanyoyi na sace dukiyar al'umma da wayo, wani lokacin kuma da cin rashawa, wani lokacin kuma da wanda suka ba mu aikin sai ya ba su wani abu. Haka nan dai suke yi kullum, rayuwar a haka ake yin ta. Dukkan wurare kaga cewa sun mallake, sun zamanto nasu ne. A wani lokacin su yaudari al'umma da Allah, a wani lokacin kuma su yi munafurci, su yi magana da kai su bayyana maka Allah. Suna aikata haka da ire-iren irin waɗannan al'amura, duk haka suke. Suna ɗaukar nauyi da zunubai duk ba su sani ba, suna ƙetare iyaka akan haƙoƙin mutane da dukiyoyin mutane. Suna bayyana cewa su mawadata ne, amma kuma Allah ya rubuta musu talauci a cikin zukatansu, sun fi kowa talauci, domin duk abin da suka tara bai ishe su ba. Wannan shine halin wasu daga cikinmu a irin wannan zamani. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai zuwa gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, ku sani son duniya da neman tara ta ya makantar da wasu daga cikinmu, har abin da ya shafi su fito su yi magana ba sa iya yin magana saboda tsoron mukamansu da kujerunsu ko sarautarsu ko da abu mai kama da haka. Sun zamanto ba sa iya kallon al'ummarsu su faɗi abin da ya kamata, ko kuma su je su kare mu al'ummarsu wani abin da ya kamata. Babu shakka son duniya shine babban kuskuren da suka aikata, wanda shine a gabansu, kuma wannan kuskuren zai bi su. Idan ka tsaya kana bincike akan wadata ko wani abu daban da kansu, za ga cewa bai dame su ba ta ko ina dai su samu abin da wato za su rayu, sannan su fito su yi girman kai a gaban al'umma, su yi jabbaranci. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama cewa yake, ya rabauta, hakika ya rabauta wanda ya musulunta, ya miƙa wuya, kuma ya wadatu da ɗan abin da yake hannunsa, kuma Allah ya gamsar da shi akan haka, kuma ya tsaya ya bi Allah. Ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ku yi tawadi'i gare shi ta hanyar bin dokokinsa, zai ɗaga ku. Allah ya ba da labarin wani mai kuɗi da mulki wanda Allah ya kaskantar da shi. Don haka idan ba ku bi Allah ba, ba ku dawo kun bi Allah ba, to ƙarshen zai zama ba kyau. Saukar za ta zamanto ba daɗi, saukar za ta zamanto babu kima, babu mutuntawa. Ubangiji ya ba da labari yana cewa lallai Ƙaruna ɗan uwa yake ga Annabi Musa wajen dangi, amma sai ya zalunci akan Annabi Musa, ya zalunci Annabi Musa, ya zalunci mutane. Allah ya ce kuma muka bashi na daga taskar kuɗi wanda makullanta ta yi nauyi akan jama'a da ba su kasa guda 10 ba, ba su iya ɗaukar makullan sito-sito nasa na kukiya. Lokacin da ya fito cikin mutane yana alfahari da dukiya da haramci da abin da ya samu. Allah ya ce baya son mai alfahari. Ya ce ka nemi duniya, ka nemi wato lahira da abin da Allah ya baka na duniya, kada ka manta wannan rabon naka a zuwa lahira. Ka kyautata zuwa ga yadda Allah ya kyautata maka, kada ka rinka yin fasadi da barna a bayan ƙasa, domin Allah baya son masu fasadi. Ƙaruna ya ce ma Ubangiji, ya ce ai akan ilimi na ma aka bani kuɗin. Ubangiji ya ce masa, ba ka sanin cewa mun halakar da waɗanda suke gabanin ka na daga karnoni daban-daban, waɗanda sun fi ka tsananin ƙarfi da dabara, kuma ma sun fi ka tarin dukiya? Allah ya ce kada a yi tambaya akan mutane mujrimai, zan yi maganin su. Ku sani ya ku mutane, ƙimar ɗan adam a wannan rayuwar duniya ba ta nuna ƙimarsa akan kuɗin da ya mallaka ko mulkin da yake yi ko cin mutuncin mutane da yake yi, kuma baya nuna ƙimarsa da abin da ya kewaye na 'ya'ya da kuma mata da yake da su da dukiya da ya tara. Dukkan waɗannan kadara ce waɗanda za su bushe kuma za su bar mutum, kuma aro ne wanda Allah zai karɓa a nan gaba. Babu wani abin da ɗan adam zai yi tinƙaho da shi a wajen Allah kamar ya kasance mai ikhlasin aiki a wajen Allah, ya zamanto cewa abin da yake aikatawa ya Allah ya yarda da shi. Amma dukiya babu wani amfani idan wato sai abin da ka ci kawai kuma zai ƙare, sai kuma abin da ka sa zai tsufa, sai abin da kai sadaka za a ajiye maka idan ka yi ta. Dukkan waɗannan in ma da halal kai to za ka samu hisabin halal ɗinka, in kuma da haram kai to za ka gamu da uƙubar da za ta same ka. Ku saurara, ku ji tsoron shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ku musulmai. Ku ji tsoron Allah, ya waɗanda suke da hankali. Ku ji tsoron Allah, ya ku waɗanda kuke neman wadata ta kowane halin ƙaƙa da wadatuwa. Ba ku damuwa da ɗibar dukiyar mutane da cin hanci da sauran dukkan munanan abubuwa. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ukubarsa. Mai yasa ba ku ƙaunar samun daraja da girma da ɗaukaka da nutsuwa a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala? Allah ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ma kowace rai ta kalli abin da ta gabatar domin gobe. Ku ji tsoron Allah, Allah zai ba ku labari da abubuwan da kuke aikatawa. Ku ji tsoron aikata abin da yake na haram don ku samu abin duniya. Wannan fitina ce kuma wahala ce a cikin rayuwar duniya, sannan azaba ce ta wuta a ranar lahira. Ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce ma bawa za a tambaye shi ranar tashin alkiyama akan dukiyarsa, daga ina ya same ta kuma cikin me ya ciyar da ita. Ka tanadi amsa a lokacin da Allah zai yi maka tambaya gobe kiyama. Ku yi wa banzan Allah salati sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya umarce ku. Lalle Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Ya ku masu imani, ku yi salati tare da sallamawa ga wannan manzo. Allah, ka yi tsira a bisa bawanka Annabi Muhammad kuma manzanka, tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai, ka dirkakar da maƙiyanka maƙiyan addini, ka taimaki bayinka waɗanda suke ɗayanta ka ya Allah. Ka taimake mu ya Allah akan abokan gabanmu, ya ubangijin talikai. Allah, ka halakar da azzalumai da wato azzalumai da azzalumai, ka fitar da mu ta tsakaninsu ya Allah, muna kubutattu ya Allah. Allah, ka mayar da makircinsu da abin da suke aikatawa. Ya Allah, muna roƙo ka mayar da bala'i a cikin taronsu. Ya Allah, ka amintar da mu a cikin ƙasarmu, ka dawwamar da zaman lafiya da aminci a cikin garuruwanmu da ƙasarmu ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, dukkan wani bala'i ka kawar mana da shi. Ya Allah, muna roƙonka kada ka bar shi ƙiyeta ba ko su riske mu. Mummunar ƙaddara, Ubangiji, ka cire mu ya Allah. Dariyar maƙiya, Allah, ka raba mu da ita ya Allah. Allah, muna roƙonka abin da zai wajabta mana shiga rahamarka ya Allah, da gafararka mafi girma, da ganimantuwa da dukkan ayyuka nagartattu, da kubuta daga dukkan wani zunubi, da rabautuwa da aljanna, da tsira daga barin wuta, ya ma'abocin ɗaukaka da girma.
Allah ka kyautata ƙarshenmu ya Allah a cikin al'amuranmu dukka. Ya Allah, ka tseratar da mu daga ƙasƙancin duniya da kuma azabar wuta. Ya Allah, muna neman tsari da kada ni'imarka ta gushe ta bar mu. Ya Allah, muna neman tsari kada ka juyar da lafiyar mu zuwa rashin lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga faɗawa cikin wato musifa wadda ba a zato. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkan fushinka. Ubangiji, ka amintar da mu cikin ƙasar mu, ka kyautata jagorancin mu ya Allah ga hannun waɗanda suke jin tsoronka ya Allah, kuma suka bi yardarka ya Ubangijin talikai. Allah, ka kiyaye gidajenmu. Allah, ka kiyaye garuruwanmu ya Allah daga wasan masu wasa, daga ha'incin masu ha'inci, daga shishigin 'yan ta'adda ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka kiyaye garuruwanmu daga masu shishigi da ta'addanci. Ya Allah, ka yi ɗaiɗai da al'amarinsu. Allah, ka raba tsakanin zukatansu ya Allah. Allah, ka karya bayansu ya Allah. Ubangiji, ka sanya su zamanto abin lura ga waɗanda suke bayansu. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye gidajenmu ya Allah, ka kiyaye ƙasarmu mai tsada ya Allah daga dukkan wani al'amari mummuna. Ka dawwamar mana da ni'imar zaman lafiya da kwanciyar hankali ya Allah. Ka yi muwafaƙa ga waɗanda suke jagoranci cikin abin da kai ka yarda da shi ya Allah. Allah, ka ji tausayin shahidanmu. Allah, ka tsare jininmu ya Allah. Ubangiji, ka kiyaye amincinmu ya Allah. Ka yi mana muwafaƙa zuwa ga aikata aikin alheri. Ya Allah, ka rusa maƙiyanmu ya Allah duk inda suke, waɗanda suke neman mu da fitina da halakarwa da rusarwa da ƙasa. Ubangiji ya Allah, in za su shirya ka shiryar da su, in ba za su shirya ba Allah ka mayar da makircin su a kansu ya Allah. Ba su fi ƙarfinka ba ya Allah, ya wanda ba a fin ƙarfinsa akan komai, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, muna miƙa wannan ƙasa zuwa gare ka ya Allah, kai mata agaji. Ya Allah, ka fitar da mu daga halin da muke ciki ya Allah. Ubangiji, ka yi tausayi a ƙasa akan ƴan ƙasa. Ya Allah, ka ji tausayi akan ƴan ƙasa. Ya Allah, ka kiyaye su ya Allah. Ubangiji, ka tsare su da tsaronka ya Allah. Ka kiyaye gidajenmu da 'ya'yanmu da matanmu ya Allah. Ka sanya rayuwarmu cikin albarka, kai mana albarka ya Allah. Ka sanya gidajenmu cikin albarka, dukiyoyinmu da masu iliminmu ya Allah kai musu albarka, talakawanmu da masu mulki Allah kai musu albarka. Ya Allah, ka raba mu da dukkan wata fitina. Allah, ka kyautata zukatanmu. Allah, ka kyautata zukatanmu. Allah, ka gyara zukatanmu ya Allah. Ubangiji, ka ji tausayi mu domin kai ne mafi tausayin masu tausayi. Allah, ka saukar da aminci a cikin wannan gari jihar Gombe a keɓe da kuma Najeriya gaba ɗaya ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka amsa wannan addu'a. Ya Allah, ka amsa mana domin kai mai amsawa ne. Ya Allah, ka amsa mana domin kai mai amsawa ne. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.